Yana daga cikin sirrin cin nasara a rayuwa tsakaninka da Ubangiji shine ka ɗauki wani aikin alkhairin da zaka doge kana yi, kamar yadda na faɗa a muƙaddimar. Mutane su yi shaida wani abun da kake na alkhairi wanda za a maka shaida kenan. Sannan ka samu wani kuma wanda ba shaida sai Allah kaɗai. Daga cikin magabata fa wani yake ce, wallahi inda na san akwai aikin da zan iya ɓuya, mala'ikun da ke rubuta ba za su gani ba, da na ɓuya musu. Mutum yana yin wani abunsa wanda baya so a gani, sai ɓuya yana yin kayansa. Aikin addini kenan fa wanda baya so a gani, to kar ka je ka leƙa shi. So da Abu Huraira yana cikin alolan nan, kawai sai ya ji mutum a bayansa, sai bai ji daɗi ba. Ya ce, me kawo ka nan? Kai ne a nan? Ya ce wallahi, ya ce inda na san kana nan da ba zan yi irin wannan alolan ba, ai ba na so a gani. Gashi yanzu ya zo ya fallasa. To idan mutum ya keɓe kansa yana abun da baya so a sani, kar ka gani, kuma in ka gani kar ka faɗa. Ina fata ana fahimta. Ɗaya daga cikin shugabannin tabi'ai, Uwais Alƙarni, bawan Allah, ya je wani gari yana bautar Allah, duk inda yake yana ɓuya, baya so kowa ya ganshi, yana cikin duhu. Sai mutane suka wuni suna ta roƙon ruwa, ana ta addu'ar roƙon ruwa, ana ta addu'ar roƙon ruwa. Sai shi kuma ya ji su suna ta addu'a, ba a samu ruwa ba kwana da kwanaki. Za a je a yi sallah, ana ta magana a masallaci. Yana cikin masallacin yana ibada, ashe wani bawan Allah yana ciki, shi kuma bai san yana ciki ba. Kawai sai ya ɗan ɗaga hannunsa ya ce, ya Ubangiji, bayinka suna neman ruwa, ya Allah a basu. Kawai sai ga ruwa sha tab. Wannan mutum yana tashi sai ya ce, ai an yi wani bakon bawan Allah. Kawai ya zo ya tona, aka zo aka gan shi. Wannan abu ya bakanta masa rai, dole sai ya tattara ina sa ina sa ya gudu ya bar garin. Saboda bayin Allah ne waɗanda suna da daraja a wurin Allah ta musamman, amma ba sa so kowa ya sani. In ya shigo cikin gari sai ya saje da mutane kamar shi gama garin mutane ne, amma a wurin Allah yana ɗaya daga cikin wato mutane waɗanda Allah yake ƙirga su a matsayin wato first class citizens a cikin bayin Allah. Irin mutanen na wanda lau aqsama ala Allah la abarra. To yana daga cikin abin da ya kamata mu yi koyi da shi, ka samu wani aikin alkhairin da kai kake yi tsakanin kai da Allah, ba wanda ya sani, kai sai kai. Ko da wutiri ne fa, ko meye ne, ka keɓe da wani aikin da shi wannan ka tabbatar saboda Allah ne, ba wanda ya san shi. Ku tuna da hadisin mutum ukun nan, dukkansu inda ba don a cikin addu'an sun faɗa ba, ba wanda ya san sun yi wannan abu. Ya Ubangiji, in ka san saboda kai na yi ka mana, ka ga yadda Allah ya yi abin da mutum 1000 za su iya addu'a ba a musu ba, Allah ya musu da aiki ƙwaya ɗaya na mutum ɗaya, saboda ya yi shi tsakaninsa da Allah kuma ba wanda ya sani. Yana daga cikin sirrin cin nasara a rayuwa tsakaninka da Ubangiji shine ka ɗauki wani aikin alkhairin da zaka doge kana yi, kamar yadda na faɗa a muƙaddimar. Mutane su yi shaida wani abun da kake na alkhairi wanda za a maka shaida kenan. Sannan ka samu wani kuma wanda ba shaida sai Allah kaɗai. Daga cikin magabata fa wani yake ce, wallahi inda na san akwai aikin da zan iya ɓuya, mala'ikun da ke rubuta ba za su gani ba, da na ɓuya musu. Ya zama ba wanda ya san shi sai Allah kaɗai. Amma tun da mala'iku ba mutane ba ne, su su sani. Akwai mutumin daga cikin magabata da ya shekara 40 yana azumi, amma ba a san yana yi ba. Azumin nafila. Kullum in zai fita daga gidansa sai ya ɗauki kayan abinci, sai ya ce sai ya je shago in karya. Yana tafiya sai ya bada sadakar abincin. Yana zuwa shago an kawo abinci, sai ya ce ni na karya a gida ai. Gidansa ba su taɓa sanin yana azumi ba. A wurin sana'arsa ba a taɓa sanin yana azumi ba. Haka zai ta yi ana ta abun nan. Can an jima sai lokacin shan ruwa ya yi, sai ya yi buɗe baki tare da mutane. Su mutane sun ɗauka cin abinci ne za a yi yanda aka saba. Ashe ya wuni da azumi. Haka yi shekara 40 yana yi. To ka ji magabata.
Mu yanzu mutum yana so ɗan ƙaramin abin da in ma ba a sani ba sai ƙoƙari yana ɗago kansa saboda sai an gano shi. Shi ya bada abu kaza, shi yayi abu kaza. Jama'a, ina za mu je? Wani cikin abokaina yana gaya mun wai wani bawan Allah ya gina wani masallaci, sai aka yi takaran, ya yi takara na zaɓe, sai ya faɗi. Shine sai ya zo yana cewa, ya ce, "Ka san abin da ya fi ban takaici?" Ya ce, "Rumfan ƙofan masallacin da na gida fa, wallahi ban ai menene polling unit ko?" Ya ce, "Wallahi ban ci rumfan zaɓen ƙofan masallacin da na gina ba." Ya ce, "Mutane ina za su je? Na yi masallaci ma ba zaɓe ni ba." To kaji inda mutanen mu suka kai fa. Kaji inda mutanen mu suka kai. Yanzu wanda ya samu dama ba zai wa Allah gori ba. Na maka masallaci baka bani kujera kaza ba. Kawai ba zai iya faɗa a cikin mutane ba ne, amma tun da ka je na yi wa mutane tsiya cewa ya gina musu masallaci, amma sun kada shi a rumfar masallacin nasa. Shi bai san ba da masallaci yake cin zaɓe ba. In za ka yi masallaci, wa annal masajida lillah, ka yi shi saboda Allah. Don Allah, akwai asarar da tafi wannan? Ka je da bulok da bulok a banza. Dama ba saboda Allah kai ba, kuma ka yi don mutane su gani, kuma mutane sun ƙi su zaɓe ka. Allah ya kyauta. Wannan fa na ce akan ayyukan ibada kenan. To ballantana kuma akan ayyuka na halal wanda mutum zai sake ya kayansa, wanda ya halatta gare shi. Shi yasa a musulunci akwai ‘yanci na wato hutun gashin kai, shine right of privacy. Mutumin da ya shiga cikin gidansa, karka leƙa gidansa. Mutumin da yake tare da iyalinsa, karka ce sai ka ga me za su yi kuma ina za su je. Mutumin da ya fita yana wani abu wanda ya shafe shi rayuwarsa, karka shiga cikin sha'anin wani, ballantana ka leƙe shi ka ga me yake yi. Wannan duk ina so mu gane daga Abu Hurairah yadda ransa ya ɓaci. Alola fa yake yi aka gani ransa ya ɓaci. To ballantana wani kuma yana wani abu na wanda Allah ya halatta masa, amma wani zai je saci ya leƙa sai ya ɗauko abun. Wannan duka baya da kyau.